A social media, musamman a Facebook, yanzu kwanakin baya an turo min da wani link. Da na buɗe link ɗin, hotona ne, sunana ne, amma batsa suke sakawa a ciki. Batsa suke sakawa, zagin malamai suke yi a ciki. Ina musulma, ta yaya zan zo in yi wa'annan abubuwa? Ina musulma, ina yar arewa, ina bahaushiya, Hausa Fulani, in je in rubuta irin wa'annan abubuwa? Za ka ga mutum ya je comment section yana zagi na, yana ci min mutunci saboda yana tunanin cewa ni ce. Akwai tarbiyya a gidanmu. In ma babu tarbiyya, ni musulma ce, kalmar shahada nake yi. Ta yaya zan zo in aikata wa'annan abubuwa?
Jaruma Hadiza Gabon ta maka wani mutum a gaban kotu. A ranar Laraba 1 ga watan 11 na shekara ta 2023, jarumar ta kai ƙarar wani mai suna Bala Musa gaban kotun majistare da ke kan titin zuwa Daura a garin Kaduna. Tana tuhumarsa da ɓata mata suna a cikin jama'a. Jarumar, ta bakin lauyanta Mubarak Sani, ta ce ta fuskanci cin mutunci a tsakanin al'umma sakamakon ɓata mata suna da Bala Musa ya yi. Ta ƙi yarda da aurensa bayan karɓe masa kuɗi da ta yi. Maganar da ta tabbata cewa ƙanzon kurege ne, wanda ɓangaren Bala Musa ya musanta zargin. Sai dai mai shari'a ya tambayi masu ƙara ko suna da hujja, inda suka amsa da cewa suna da ita, inda aka ɗage shari'ar zuwa 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 domin kawo hujja. Jaruma Hadiza Gabon tana fuskantar ƙalubale daban-daban, musamman a kafafen sada zumunta, inda wasu suke buɗe shafuka da sunanta suke yaɗa barna.
To, abin da dai na riga na sani ne, ban yi laifin nan ba, kuma na faɗa musu tun farko ban yi wannan laifin. Kuma su ma masu kawo, wa'inda suka kawo ƙara na, sun san cewa ban aikata wannan laifin ba. So abin da na sani ne, kuma duk mai gaskiya Allah sai ya taimake shi, sai ya ga gaskiyar ta bayyana. But alhamdulillah dai, ƙarshen wannan abin da masifa da bala'i na, alhamdulillah, komai ya zo ya wuce. Ka san wayansu mutane, kamar yanzu in ka karkato social media, aka yi ta cewa in mayar mishi da kuɗin shi, in yi kaza, in yi kaza. Wayansu kuma da suke tunanin cewa ba zan iya aikatawa ba, sun yi supporting, sun ce a ba za ta iya aikata shi ba. So abin da ni nake kira ga mutane, ku daina duba abubuwan da ake yi a social media. Yanzu mutum zai je ya buɗe account da sunan mutum, har da account ɗin banki yanzu ana yi. Akwai irin account da ake budewa, sai ka ga mutum yana tambayan 10,000, 3,000, katin 2,000 da sauransu. So mutane ya kamata mu yi a hankali. In shi misali ya yi, ya samu nasara har ya kawo ni ƙara, har aka yi shekara shekara, kusan muna tafiya na biyu, wani ba zai yi wannan ba. Kuma suna yi, ba akan yan fim kaɗai ake yi ba, ana yi, ana ɗaukan hoton mutum ma kawai aje a saka, sai a yi ƙarya da shi. So da fatan dai mutane za su gane cewa akwai cyber crimes, akwai kuma waɗanda suke nan on social media. Yanzu wayansu suna cewa a'a, ai na yi waya da ita, video call da waya. Akwai applications da dama, wanda yake son abin ka ya fi ka dabara. Akwai abubuwa da daman da ake yi yanzu nan, zaka ga mutum yana ma magana a waya, ba ma magana ba, kana ganin hoton shi kawai. Ana amfani da wa'annan na'urar wurin damfaran mutane, wurin ƙarya, wurin cin zarafin mutane on social media. Sai a yi hattara. Shi dai ga yanda nashi ya ƙare.
Akwai wani sako da kike da shi a matsayin ki na mace da su maza na ganin cewa haka kurin ba su san mace ba su dinga tura mata kuɗi?
To, wayannan mazan dai ban san me zan ce musu ba, sai da a musu addu'a, saboda in ba haka ba, watakila a gida ma ana neman wannan kuɗin da ka je social media, mace ta turo maka da request saboda ta ce maka Hadiza ne, sannan ta ce maka a'a, motar ta ya lalace, tana buƙatar 5,000, ko kuma a'a, katin ta babu. Baya making sense. So amma kuma in Allah ya nufa mutum da wahala kuma, sai ga yana ta turo kuɗin nan. Allah dai ya sauwaƙe. Shawaran da zan bamu, ko kuma abin da ni da kaina ai darasi na ɗauka, kuma muna fatan dai Allah ya kawo mana zamanin da mutane za su gane, za su fahimci cewa ba za mu je social media, ko ni ko 'yan uwana 'yan fim, ko kuma ko ma ba ɗan uwana ɗan fim ba, duk wanda aka yi wa wannan victims ne, ana samun su kullum, ana gani on social media. I just hope and I pray wannan abin ya zo ƙarshe, mutanen mu su ilimantu akan cewa mutum ba zai je social media ya roƙe ka. A social media, musamman a Facebook, yanzu kwanakin baya an turo min da wani link. Da na buɗe link ɗin, hotona ne, sunana ne, amma batsa suke sakawa a ciki.
Batsa suke sakawa, zagin malamai suke yi a ciki. Ina musulma, ta yaya zan zo in yi wa'annan abubuwa? Ina musulma, ina yar arewa, ina bahaushiya, Hausa Fulani, in je in rubuta irin wa'annan abubuwa? Za ka ga mutum ya je comment section yana zagi na, yana ci min mutunci saboda yana tunanin cewa ni ce. Akwai tarbiyya a gidanmu. In ma babu tarbiyya, ni musulma ce, kalmar shahada nake yi. Ta yaya zan zo in aikata wa'annan abubuwa?
Da muku akwai accounts da daman da ake ta budewa da sunana. Ba ma sunana ba, sunan mutane da dama. Abin na yi magana, na yi magana, ba ma account na social media kawai ba. Yanzu wani sabon salo ne na damfaran da aka samu. Wai a je banki ana buɗe ko daga waya, sai ka ga mutum ya buɗe account da sunana. Ko ya sa Hadiza Aliyu Gabon, ko ya sa Hadiza Gabon Aliyu, ko ya sa Hadiza Gabon, duk ba account ɗina ba ne ba. Zan fara da account ɗin banki. Yanzu ni ban gane ba, me yasa mutane bamu da wayo ne, ko tunani ne bamu da shi, ko kuma 'yan damfaran da suke zuwa muku da magani suke zuwa ne, bana fahimta. Amma ta yaya mutum kana expecting cewa, oh, Hadiza ce za ta yi min text ta ce mini, a ina wani ƙauye, motata ta tsaya, ina buƙatan ka turo min wani abu zan sa mai? Haba jama'a. Duk mutanen da na sani a zahiri a rayuwata ban iya kiran kowa ba, sai dai in tura wani da ban sani ba, ban taɓa gani ba a social media kawai, sai in roƙe shi 10,000 ko 20,000, tsakaninku da Allah. Ko kuma a ce maka a ina siyar da kaya, da gaske ina siyar da kaya. Ina da shago, sunan shago na Beauté Naturel Fashion House. Sannan ina da page a Instagram, Beauté Naturel Fashion House. In dai ba wannan ba ni bane ba. Na san yanzu ma in nayi ma magana yanzu sai an je an samu wanda za su kirkiro wani account da the same suna. Amma ku yi taka tsantsan. A cikin accounts ɗina babu inda aka rubuta Hadiza Gabon. Kuma za ku lura wa'annan accounts ɗin mutane da yawa za su tambaye ku 10,000, 5,000, recharge card ko kuma 20,000, saboda accounts ɗin ko BVN ba su da shi. Dan Allah ku dinga kula. Ba zan roƙe ku kuɗi a social media ba. Ba na kasa nake da shi ba. Ba ciwo nake da shi ba. Ba hauka ba ne ba. Kawai sai in koma in je in yi bara mana a wasu wurare. Ta yaya zan zo ina bara a social media? Dan Allah dan Annabi ku dinga ganewa. Sannan akwai accounts da ake budewa a TikTok, Facebook da Instagram. Ba ni da wani account na wani talk show ɗina. Duk wani abin da nake sakawa a social media kamar platform ɗin su TikTok, Instagram, Facebook, ina sakawa a main page ɗina. Hadiza Aliyu shine a Facebook ɗina kuma verified account ne. Hadizatu shine a Instagram ɗina, verified account. A TikTok the same thing, Hadiza Aliyu Gabon, verified account ne. Za ku ga verified account ɗin nan da kuke ji, wani blue abin nan za ku ga an sa blue a sama, shine verified account. Dan Allah. Duk da dai yanzu
Sai dai ta faɗa wa al'umma shafukan da take amfani da su a shafukan sada zumunta.
A main page ɗina, Hadiza Aliyu shine a Facebook ɗina kuma verified account ne. Hadizatu shine a Instagram ɗina, verified account. A TikTok the same thing, Hadiza Aliyu Gabon, verified account ne. Za ku ga verified account ɗin nan da kuke ji, wani blue abin nan za ku ga an sa blue a sama, shine verified account. Dan Allah. Duk da dai yanzu Allah na tuba, verification ɗin ma saya ake yi, amma a dinga taka tsantsan. Ba zan roƙi kuɗi ba, ba zan ba da account number na ba, ba zan ce maka ina buƙata ko kuma kun ga an sa an tura muku hannu. Kwanakin baya wani daga Kamaru aka kira mamanmu aka ce ina magana da wani, na buƙaci kuɗi a hannun shi. Sai da aka tura mata da namba sai ta ce namban nan ba na yatta ba ne ba. Dan Allah, ba na Facebook. Akwai lokacin da aka zo aka ce a ina samo ma mutane visa suna tafiya Canada. Ni in kai kaina mana Canada. Inda gaske ne ina da aikin da nake bawa mutane. Ni ma Najeriya nan nake. Ta yaya wanda yake zaune a Najeriya, Najeriya nake aiki, kuma wai ina da hanyar da zan kai mutum Canada? Haba, mu dinga tunani mana. Ni na yi tunani ana cewa mutum yana da hankali nan, kuma yawanci waɗanda ake damfara maza ne. Me yake damun ku ne? Ba an ce kun fi mu hankali ba? Haba. Da fatan dai za mu gane. Ni dai ba zan roƙe ku kuɗi ba, na gode sosai. Bye.
Inda nan ne wannan shiri ya zo ƙarshe, sai a tare mu a shiri na gaba domin jin sabon wani labari da za mu zo da shi a masana'antar Kannywood, kafafen sada zumunta waɗanda suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da TikTok.